Amma waɗanda za su shiga da nan, mammasu tana raye, da kuma shi da matar shi guda ɗaya da yara. Kusa menene da matar shi guda ɗaya? Wai ɗaya ya aure ta, ita ce babban matar shi, amma ba ta haihuwa ba, shi yasa suka ware ta gehe. Yanzu me ake jira? Lokacin da ka ba da fatawa ka ce ga yanda za a yi, sai a ce a'a, malam ne ya ce, malam ne ya ce. Shi kuma matsalar yanda ya gaya maka ne ka yanke hukunci a kai. Yanzu baka zuwa duk ƙwarewar likita ka zo gaban likita ka ce mishi kaina yake ciwo, ya ce kai ba kai kama da mai ciwon kai ba, ga maganin ciwon ciki. In dai kana magana, likita kafin ya auna ka sai ya tambaye ka ina yake ma ciwo da sauransu. In ka gaya mai ya ga abun da bai ma kai a sa na'ura ba ne, a bayananka zai iya ɗauka me zai maka. Sannan a bayananka kana da ulcer, ina da, to in ya san maganin da ke tada ulcer ne sai ya dubi wanda baya tada ulcer ya baka, dan kar ya kashe ma wata cuta ya tada ma wata. Da bayananka ake magana. Shi yasa dole sai mutum ya zamanto mai taka tsantsan. Shi yasa nace rishin gaugawa. Kuma abin da zai baka mamaki, a dokar Nijar an hana alkali ya yanke hukunci akan ƙasa ba tare da ya je wurin ba. In ko bai je wurin ba, to dole sai an samu dalili kwakwara da zai hana, shine matsala ta tsaro ko wani a makamanci haka, ko a samu takarda ga ta nan cikakkiya da take ba da limit in wurin, ga iri ga adadin kaza da sauransu. Amma duk rigimar da ke da kai a ƙasar nan, bare-bare nan wani bawa Allah yana bincike, an tabbatar da cewa a nan Nijar akwai wata shari'a da aka fara ta tun 1927, tun tura ba su ta ba, har yanzu ba a ƙare ta ba. Saboda dokokin da aka yanke hukunci a wancan lokacin a can an yi isti'nafi ba a ƙara yi ba, ake tafiya akan wannan. Shi yasa daga cikin rishin gaugawa, alƙali yana da dama a madadin ka yi shari'a tsakanin mutane ka yi sulhu. Mu ɗauki wannan matsayin ƙa'ida. Idan aka yi sulhu shine ake tashi da ƙa'idar la galiba wala maglub. In ka kira mutane, musamman in rigima ta zamanto ta gida, kar ka yi gaugawa yanke hukunci. Kana da damar da zaka iya kiran wa'annan ɓangaren, ka yi magana da su, ka nuna musu amfanin dukiyar nan, wane ne ya bari, wanda ya tara ta ma ya tafi, kaza da kaza, ire-iren wannan bayanan. Ka yi ƙoƙarin ba su dama su je su yi sulhu. In sulhu suka yi, suka zo a gaban ka aka tsaye da wannan sulhu, ba a tashi wani yana da ƙaiƙayin wani abu na ɗan uwan shi a cikin zuciyar shi. Shi yasa galiban suke ganin wata ibara cewa lalataccen sulhu ya fi shari'a kyakkyawa a dokar Nijar, yadda suke bayani. Menene lalataccen sulhu? Wanda kowa ya yarda aka yi aka ƙare. Muddin dama sulhu ai kar ya zama an taka dokar Ubangiji, kar ya zama to akwai me yake suna zalunci a zahirin shi, amma tanazul, mutum ya sauka daga wani haƙƙi daga cikin haƙoƙin shi, shari'a ta yarda da wannan abubuwa. Kenan wa'annan abubuwa guda uku, ƴan uwa masu daraja, da muka ambata cewa su ne suke iya kai alƙali zuwa ga wani hali da za a iya faɗawa a kai.